Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Sanin Halittun Allah. Kamar yadda aka sani, wannan shiri mukan tattauna ne dangane da wayansu halittu wanda ke mun sani, wayansu kuma bamu san su ba, wayansu kuma zaka ga na'urori ne haka ya gano su da makamantansu, kuma aka gane cewa lalle akwai wayansu halittu wanda ɗan adam har ya gama rayuwar shi a duniya ba zai sani ba. Kamar yadda malaman addini suka gaya mana cewa Allah fa ya ce yana ci gaba da halitta ne, zan halitta abin da ma ba ku sani ba. So wannan shi yasa mukan gayyato Malam Yusuf Albani domin mu tattauna da shi dangane da wannan. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu tattauna ne yau, malam, dangane da wayansu halittu kifi da aka gano su masu fuskan ainihin mutane. Amma bari mu dan samu masu kallo wannan kifaye su gansu, ya zama matashi akan abin da za mu tattauna.
Karanji lies a secluded water body, a lake untouched by human civilization, a place where nature still keeps its deepest secrets. Welcome to Lake Samsara, a pristine aquatic haven, untouched, untamed, and uncharted. In the tranquility of Lake Samsara, scientists have made an astounding discovery, a find that disrupts the established norms of biology and beckons us to question what we know about life itself. Here, in the depths of Samsara, swim a unique species of fish, a species that
To, barkamu da dawowa. Akramakallahu, ka ga wannan kifaye masu siffan mutane, kuma in ka kalli idanuwansu za ka ga siffofinsu ya bambanta kamar yadda siffan ɗan adam ya bambanta. Maybe in ka ga misali, a barin baka misali, a Najeriya akwai ƙabilu da in ka kalle su zaka ce wannan ƙabila kaza ne. Haka kuma a nahiyoyi haka, in ka kalli wannan zaka ce wannan ɗan ƙasa kaza ne, wannan ɗan ƙasa kaza ne. To su ma haka Allah ya yi wa'incan kifaye wanda yake daga baya ne aka gano su, kuma yanda masu bayani suka ce kifaye ne wanda ba a iya taɓa su. To ban sani ba me zaka ce dangane da wannan.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Babu shakka abubuwa suna ta bayyana. Idan baka manta ba, akwai wani program da muka taɓa yi wanda American scientists suna bayanin cewar har yanzu fa akwai tsuntsaye, tsakanin tsuntsaye da wasu halittu sama da miliyan 10 waɗanda ba a iya gudanar da bincike a kansu ba. To ka ga ma kusan halittar ruwa kusan ya ma fi na tudu. Don yadda kifaye da sauran halittar ruwa suke aihuwa, na tudu ba su aihuwa haka.
Ba su iya Gaskiya, inda suke haihuwa da yawa.
Sannan idan ka yi modeling ɗin duka duniya gaba ɗaya, a cikin kashi 100 na duniya gaba ɗaya, kashi 71 ruwa ne. So sauran ne ake zama a ciki. A cikin ma kuma a rubu'i ne, ɗaya bisa huɗu ne ake zanne a ciki.
Huɗu. Da sauran daji ne.
Duk sauran daji ne.
Allahu akbar! Kuma ake cewa nan gaba kuma duniya za ta cika.
To ai wannan suna faɗan maganar
Har rasa gurin zama, har an ce sai an ce har an dawo Afirka ma.
A'a, ai wannan za a zo a yi ta tsunami ne.
Ok, ruwa ne zai
Yawwa, saboda carbon da ake hayaƙin sinadarin carbon da ake yake ɗumamar yanayi ke ɓata duniya. To shine gaba ɗaya teku za ta zo ta ta ɓarkewa, tana tafasa.
To amma duk da haka, ba na kauce mana maudu'in ba ne, masu kallo. Idan muka duba, bincike ya nuna kuma ana ƙoƙarin kare wannan abubuwa, saboda yanzu ga abubuwa da suke amfani da hasken rana da makamantansu wanda ke ba sa ba da hayaƙi.
Ai shine ake ta sowa a koma. China dai tana ƙoƙari sosai, kusan yanzu a duniya kamar tana gaba-gaba a ƙoƙarin wato kare wannan sinadarin carbon ɗin. To dama America ita ne take sako-sako. To amma dai yanzu su ɗin ma sun ƙulla ɗamara, don babu wanda ya kai America fitar da carbon ɗin a duniya. To amma kuma ana sa siyasa Eh, saboda ana sa siyasa a ciki.
a ciki.
A wannan ana ce za a daina amfani da fetur. Wannan ƙarya ne.
Ba za a daina ba?
To sai dai duk bayan mun bar duniya.
Amma a cikin shirye-shiryen da muka yi, ku yi haƙuri, ba mu za mu dawo kan kifin, kar ku ce mun abin nan.
A cikin shirye-shiryen da muka gabata, duk da yes, kullum bincike na daɗa faɗaɗa ne da sauransu. Kai da kanka ka tabbatar cewa kamar yadda sauran masana suka faɗa cewa za a nemi fetur.
Zai ƙare. Eh, to ai A'a, ai ma'ana kafin ya ƙare yanzu, ai kaga akalla za a iya ɗaukan wajen shekara 100 ai ana ta amfani da shi ko fiye da haka.
Amma kuma yanzu kuma ka Ko fiye da haka,
Shi ne abin da ake, amma fa za a wayi gari babu shi. Yanzu ma a rijiyoyin mu ma na nan Najeriya akwai rijiyoyin da duk sun kakkafe, ai ba su.
Eh, haka.
Sai dai a yi sake tonon wani rijiya. To ai suna kafewa. To amma wai a ce duk duniya wai za a daina amfani kwata-kwata, to ina ganin kila duk sai mun bar duniya gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Saboda sai dai ana ta ƙoƙari ana motocin lantarki da wanda amfani da hydrogen da kuma wanda suke amfani da solar da masu batur kenan. To ana ta ƙoƙarin wa'annan. To amma dai gaba ɗaya a ce duniya an zo an daina amfani da fetur ɗin, gaskiya zai ɗauki dogon zamani.
To mu koma maganin kifayen nan da muka gansu.
To kaga da Allah ya halicci, ya yi halitta, dama bayan Big Bang ya fashe, lokacin da hayaƙi ya turnuƙe, sai tururi cikin ƙaddarawan Allah ya tashi sama. Wannan shine sai ya koma, shine ya zama aka samu weather. Daga nan aka samu su atmosphere, shine ruwa ya dawo. Ai ruwan da ake dama asali a duniyan yake ai. Allah ke ɗaukan shi ajiye shi a can sararin samaniya kan tsauni da duwatsu da wasu dai abubuwa haka da kan teku, amma akwai ozone layer wanda yake tace shi. To shine daga nan aka zubo, daga nan ko Allah ya fara halitta. To halittar da aka fara yi, ana tunanin to daga ina ne halitta ya zo? Masana na ganin cewar, wasu scientists suna ganin cewar ai halittar ma daga wata duniya ne ta zo. To kasan lokacin da Big Bang ya fashe, big explosion, akwai sinadarin carbon da ya watsu a planet. To wannan sinadarin carbon ba a duniyar ne kawai ya watsu ba. Saboda haka kenan ana iya samun halittu a wasu duniyoyi kenan. To bayan sinadarin carbon ɗin ya kasance, to Allah ya ikon shi na halitta. Masana na ganin cewar daga virus dai an samu bacteria, wanda asali nan ne shi Allah shi ya san yadda ya ƙirƙiro halittocin shi. In baka manta ba, lokacin Alibati muna magana cewar an yi rukuni rukuni rukuni. Ana cewa damisa da su kyanwa duka sun family ɗaya ne, na ce ma ƙarya ne. Duka wayannan da kake gani, kowa da yadda lokacin da Allah ya yi shi, kowanne daban-daban aka yi shi. Wannan za mu dawo kan maganan that is evolution, juyawan halitta. To shine shi daga nan shine sai suke cewa ita da asalin kaza daga agwagwa ce ta juya ta koma kaza.
To yanzu ga agwagwan kuma kaza.
To kaga duka wayannan abubuwa ne wanda yake kamar tatsuniya ne, ba ma kama ba, tatsuniya ne. Shi Allah lokaci ɗaya ne duk abin.
Kun fa yakun.
Kowane kun fa kowane rukuni da lokaci ɗaya yayi.
To amma kamar ɗazu ka ɗan wata magana kuma da yake muka duba addinance haka yake. Da ka ce ana hasashe cewa asalin halitta ma ba daga wannan duniya ba ne. Eh, misalin halittar ɗan adam ba daga wannan duniya ba ne. Asalin halittar ɗan adam. Ko? A shari'a ba daga wannan duniyan ba ne.
To za mu zo mu
Tunda a wurgo su aka yi duniyan nan. As a punishment misali.
Za mu zo mu
Yawwa, to.
Sai zamana cewar an ce daga bacteria aka abubuwan suka tashi. To har aka zo aka samu irin halittu irin su kifaye da za mu yi magana a kai. To daga nan ya aka yi aka samu ɗan adam? Sai suka ce daga ƙwaro ne, according to biology. Wannan ƙarya ne. So wai wani lokaci za a ce ai daga kifi ne ma asalin mutum.
Duk sun kawo wannan misalai.
Yawwa.
Har da birai ma duk an kawo.
Yawwa, da birai na chimpanzee. So mu ɗauki na kifin, Cewar ya zo bakin gaba har ya jujjuya, yana many years, abubuwa na caccanja har ya koma Yana tafiya, ya koma shi ma kifin da kafa yana tafiya har ya zama shine chimpanzee ɗin, ya zama wani gwaggon biri.
ɗan adam.
Daga nan yana tafiya a duke-duke har ya zama modern man.
Ya miƙe
To don haka sai suna ganin cewar ai irin wa'annan kifaye masu siffa irin na ɗan adam. To kun ga muna gaya muku dama ɗan adam daga kifi ne. To ga kifa, kai dai gani wannan zaka ce mutane ne.
Ga ido, ga labba, ga hanci, wani ma hancin shi kamar na wata kabila a nan Najeriya ba.
To saboda haka kaga wanda ba suke da ƙaramin tunani za su fara ce, "Is it true?" Wanda suke da tunani, wanda kuma su da ƙaramin tunani za su fara kaman su yi agree. So wannan babban kuskure ne. Ɗan adam Allah ya Annabi Adamu shine Allah ya shine ya haifi mutane. Annabi Adamu Allah ya halicce shi ne. Amma ina son mutane su sani, akwai mutane da aka yi masu kama da Adam da yawa. Saboda ba wanda zai ce maka wai ga lokacin da aka yi duniya.
Babu.
Abin da ake masana suka yi bincike cewar mutanen da aka yi su shekara 800,000 da suka wuce, structure ɗinsu, tsarin jikinsu da wasu abubuwansu na ƙoƙon kansu da sauransu ba su canja sun saɓa wa mutane yanzu ba.
Kuma su ba tsatson Adamu ɗin ba ne.
Ba tsatson, a'a, tsatson Adamu ɗin, su tsatson Adamu, ai abin da ake tunani according to Islam, then according to investigation ɗin, cewar ɗan adam ya fara rayuwa ne kusan shekara miliyan 1 a duniya. Wannan bincike ne. To wayanda aka yi su shekara 800,000 da suka wuce suna cin 'ya'yan adam ɗin, structure ɗin tsarin halittar jikinsu bai saba ma mutane yanzu ba. To ta yaya aka yi aka ce asalin ɗan adam daga kifi ne har ya juya ya zama gwangwan biri, har yana tafiya duke har ya miƙe zama modern man? Ana so ne a ƙaryata cewar wanda suke tunanin ɗan adam daga kifi ne, domin wannan kifayen sun yi kama da mutum. Wani inda ya tunani ba zai ce maganan wancan evolution ɗin nan gaskiya ne. Kifi daban, ɗan adam daban.
Mutum. Kuma ɗan adam bai iya rayuwa a cikin ruwa bisa halitta.
A'a, akwai halittu ai masu kama da ɗan adam kuma 'yan ruwa suna rayuwa.
Amma ka ce kama.
Eh, kama.
Amma ba ɗan adam ba ne.
A'a. A'a. Ai shi duk wayannan halittun da kaga suna yawo masu kama da mutane, asalin su suma daga carbon aka yi su ai.
Ya, amma ba tsatson Adamu ba ne na halittan da Ya, abin da nake so kenan.
A'a, ba tsatson Adamu. Eh, ba tsatson Adamu ba.
dama. Yawwa, su halittan ne na kun faye kun Allah ya su can.
Akwai halittu da aka Yawwa. To saboda haka akwai mutanen da su Turawa suna ɗauko according to geology, wato binciken abubuwa na ƙarƙashin ƙasa da suke samo asalin yaya abu ya kasance. Ai suna ganin cewar wasu mutanen da suke gani masu girma girman kai da sauransu, suna ganin kaman ai asali dai daga wancan abin da muka yi magana ne, daga kifin ne zama gwaggon biri har aka samu, saboda shekaru masu yawa da aka ɗiba, dubbai. To wannan masanin kimiyya Harun Yahaya, ɗan Turkiya, baturen Turkiya ne, yana tabbatar da cewar wannan maganan ƙarya ne. Idan an ce mutanen da aka yi su 800,000, shekara 800,000 da suka wuce, going to 1 million, ba su saba, tsarin halittarsu bai saba na yanzu ba. To saboda haka a ce kenan shi ɗan adam asali daga Adamu ne. To kifayen da aka ga sun yi kama da ɗan adam, kada a ɗauki wancan maganan evolution ɗin a tabbatar da shi.
Wancan su kuma wani halitta ne.
Allah hikima ne na ikon Allah ya yi su haka kamar tsarin ɗan adam.
Kila ya zama aya a gare
Ya zama aya. Don can an ce wal khayl wal bigal wal hamira litarkabuha wa zina wa khalqu ma la ta'lamu. An halitta muku doki da jaki da alfadari don ku hau ku kawa. Yace zan yi ta halitta muku abin da ma ba ku sani ba. Present continue, za a yi ta yi ne. So saboda haka ya kamar yadda can American scientists suka yi magana, akwai dabbobi wajen miliyan 10 ba a iya bin gudanar da bincike a kansu.
To kaga wayannan ma ai yanzu yanzu ne aka gano su.
To.
Da ai ba a gano su ba.
Yawwa.
Kuma har aka ce ba a iya cin su, ba a iya taɓa su.
Yawwa. To saboda haka akwai wasu abubuwa wanda Allah yake sawa na ayoyin shi a ciki don mutum ya bashi tunani, ya san cewar eh, akwai wani power. Power nan shine Allah wanda yake saman komai da kowa. To saboda haka wannan it's miracle, wato mu'jiza ne wanda Allah ya kawo don mutum ya zana ya ƙara sanin Allah a kai.
Kuma Kuma malam, in ka lura ai a karas ko a doya ko wasu abubuwa zaka ga, musamman ma karas, zaka ga karas mai halittar mace, mai halittar namiji, gashi nan sak, ga fuska, ga hannu, ga abin nan. Kaga shi ma kaman wa'ancan kifayen ne, eh.
Aya ne. Aya ne.
Eh.
So Allah na yin abubuwan su na ayoyin shi wanda mutane kar su dinga mamaki, don ayoyin Allah ba za su gushe suna ta bayyana ba daga nan har a yi tashin kiyama. Akwai abubuwan da mutane za su rinka mamaki, ko akwai abubuwan da mutane suka sani a al'adance haka yake, sai su samu akasin haka. Misali yanzu bayan da za a yi a ce mace ta aihu ba namiji ya aure ta ya kwanta da ita ba.
Amma bincike ya nuna an samu.
Ina zuwa.
Eh.
So kaga ana samun zomaye wanda suna iya aihuwa ba tare da sun sadu da juna ba. Ana iya samu a kaji, ana iya samu a abin a ɗan adam. 1957 a Ingila, wasu 'yan mata sun zo, abubuwa na damunsu, suka tafi asibiti. Aka gudanar da bincike, aka ce dukansu suna ɗauke da ciki.
Kuma namiji bai shafe su
ba? Ba sa zina, ba su taɓa ma sanin namiji ba.
To ya aka yi haka ya faru?
Suka ce to su ba su taɓa kwanciya da namiji ba, kuma su taɓa yin aure ba, 'yan mata ne. Suka ce ƙarya ne. Aka tabbatar musu lallai fa haka ne, binciken ne ya nuna fa suna ɗauke da ciki.
1957 a Ingila.
1957 a Ingila. To saboda haka dole daga baya suka zo suka yadda, kuma cikin nan suka ɗauke suka zo suka aihu. To saboda haka abinda masana suke nuna cewar Eh, a dama shi namiji shi yake da, mace kwai take dasawa, shi ko namiji shi yake da ƙwaron halittar da yake zuwa ya haɗu da ƙwanta ya nannaɗe su.
Allah mai iko.
Allah in ya zo ya ikon shi. Saboda lokacin da maniyyi ya fito daga cikin farji, ya shiga farji, to a lokacin nan dubban maniyyi ne suke shiga. To amma duka gaba ɗaya ɗan lokaci kaɗan za su ƙone su halaka. Guda ɗaya ne mafi majority shine zai ta bi ta bi har ya je, according to biology, har ya zo ya zama ɗa ɗin, ya je ya samu wancan ƙwaron namijin nata su haɗu har Allah ya ikon shi. To amma sai ana ganin cewar dangane da bincike shine wannan ƙwayan sinadarin ɗan namiji ɗin, Allah ya sa sinadarin a jikin matan ne don a nuna wa mutane miracle, mu'jiza ne Allah yake nuna wa mutane.
Wato an ba ku labari a wani zamani can da aka haifi Annabi Isa To Allah in ya ga dama kuma sai ya kamanta.
da Adam. Ya kamanta don ya tunatar da mutane.
Allahu akbar.
To saboda haka kaga wa yakhluqu ma la ta'lamun din kenan, akwai abubuwa da za ta bayyana na halitta wanda mutane ba su san shi ba.
Amma yanzu wannan magana da muke, wani zai ce kai ina zalin ga ai, to ya je da ya bincika, ya googling.
Eh to.
Eh, tunda yanzu babu abin da ba a
Ai yanzu duniya gaba ɗaya ta zama ƙauye ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
A gari ɗaya ake. To yana ga wannan ba wani abin mamaki ba ne ɗan wanda suke magana cewar Annabi Isa yana da uwa ne amma kuma bai da uba. To abin ba aure Maryam ta ba, mala'ika Allah cikin ƙaddaran shi ya cusa ya sa ta yi ciki ta aihu bisa ƙaddaran Allah. To ai ita, to shi Adamu ɗin, shi kuma Adamu ya aka yi?
To ba uwa ba uba.
To ka gani? To saboda haka za mu dawo kan halittar ɗin Adamu ɗin. Shi dai Annabi Adamu kawai ya tsinci kanshi ne kawai, kaman a ce kaga abu ya miƙe kawai gashi nan kawai haka aka yi Annabi Adamu. Ba wai mechanical bane aka ɗauko noti da noti aka ɗaura. Fit kawai ne gashi a tsaye. Kuma an ce masa Adam min adim, an halicce shi daga baƙar ƙasa.
Don haka Annabi Adamu baƙi ne.
Yawa, abin da zan ce baka yanzu, masana sun ce ai farkon halittar Allah na bani Adam baƙin fata ne.
Eh, Annabi Adamu baƙi ne.
Haka masana suka ce.
Eh, Annabi Adamu baƙi ne. To ya aka yi mutane suka zama farare? To haka kifayen su ma da kike magana, haka su ma halitta halitta ne. Za ga wasu kifayen jajaye, wasu baƙaƙe.
Kuma kai, wato in kace zaka gano Allah ba za ma ka iya ba. Ka san tunanin da ya zo min yanzu? Shi dai shine source ɗinmu, Annabi Adam. To amma gashi yanzu muna da yarurruka da yawa. Sai kai mamaki, to shi wani yare ne? Ka gani, ka ga wani iko a nan ma ka bar mutum ka wahalar da shi gano Allah.
Haka ne.
Allah ba a gano shi malam. Kai.
Sosai. To Siryananci ne yake yi. To amma akwai sauran language da Allah ya koyar da shi.
Wai su muna yara mun ji an ce wai da zai haɗi wannan abin da Hawwa'u ta bashi, sai aka turo mala'ika ya riƙe abin nan, wannan kaka da yake wai ni dai an karanta mu muna yara ba mu san inganci wannan labarin ba.
A Labari ne wannan.
Wai kakaran da yake yi shine wai ya dinga duk wani yare daga nan.
A Wannan labari ne.
Hasbunallah.
Allah ne lokacin da ya ce zai halicce shi, ya tara mala'iku ya ce zai halicci, inni ja'ilu fil ardi khalifa, zan sanya khalifa, domin akwai halittun da aka yi sun ƙi su bauta Allah, sai faɗa suke, suna kashe juna. To shine Allah ya ce to zai halicci wani wanda za zo bauta masa.
Su ma kamar da ayan ta kawo, malamai kuka mana bayani, su ma kamar a wannan ƙasar ne ko Yawa, kamar wannan
Ya wannan a wannan a wannan ƙasar ne. To shine mala'iku suka ce ya Allah zai halicci man yafsidu, za ka halicci wanda za su suna ta ɓarna, suna zudda jirage. To a lokacin nan Allah ya nuna musu su ba su san meye manufan Allah a kai ba, amma daga baya sun zo sun miƙa wuya cewar Allah shi ya fi su sanin abin da yake nufi. To Allah ya yi Annabi Adamu ya zama khalifa akan wa'incan halittu. Kaga ya nuna ba Adamu ne farkon zuwa halitta a duniya ba. Shi dai kamar yadda kace can baya kake magana, an yi punishment ɗin shi lokacin da aka halicce shi, aka jefo shi. To amma Annabi Adamu baƙi ne, don haka an ce Adam mustaqbil Adam, wato Idam, wato Adim, wato daga baƙar ƙasa. To ya aka samu mutane suka zama wasu farare? To kamar yadda muka yi magana, kifayen za ga wasu baƙaƙe, wasu farare.
Eh, ga su nan wasu turawa ne, wasu baƙaƙe ne su.
Yawwa, to haka.
Kifayen ma ka gan su za ka ce wannan bature.
To haka asalin abin yake. Sai masana suka ce akwai wani sinadari da ake ce sinadarin melanin.
Melanin na fata.
Yawwa, to shine yake canja abubuwa da sauransu. Lokacin tun da a Afirka aka halicci Annabi Adamu, according to investigation.
Aka wurgo shi ko ka halicce shi?
Ya ka halicce shi, ai ba za ka, kamar yadda ka ce, gane abin mutane ba za su iya gane.
Sai dai muka bi kawai gundurin ayan Qur'ani da malamai kun ce a aljanna yake. Cin wannan apple din na aljanna yasa aka wurgo shi duniya.
Ai aljanna na duka bar wannan maganar malamai, an dai ce aljanna, dogon turanci ne. Suna ganin cewa aljanna din kawai gona ne, fruit ne, abubuwa ne Yawwa.
Yawa, ai amfani da aljanna nan lugga ne.
So da yawa wasu suna ganin wancan aljanna ne, suka ce an wancan aljanna ne, ai an ce khalidi ne fiha, duk wanda ya shiga So wannan duka ka bar mu malamai dai, muna magana ne kan halittan halittu.
baya fita.
So kaga suka ce to mu tun da inda aka halicci Annabi Adamu gurin zafin rana ne, don haka sai zama mutane baƙaƙe ne. To amma kuma sun migration, mutane suna ta shifting, wannan su yi can, wancan su can, to har aka samu masu farare da jajaye da su wane ne. So sun ce waɗanda suka tattafi wasu wuraren da ba zafin rana, kamar wuraren tekuna da sauransu, da wasu kuma wasu environment ɗin wanda yake yanayin weather su daban ne.
Suka je suka haihu a can, sai aka fito wani kala daban.
shine Yawwa. To suna ganin haka ne, don haka wato shi yasa mu da muke center a Afirka muka zama mu ne mafi baƙaƙe a duniya. Saboda akwai Turawa fatar su fari bai da ƙarfin da lafiyan baƙin fata. Akwai sinadarin D, sinadarin vitamin D. Wannan sinadarin vitamin D a rana yake, to su can ba su da rana.
Haka. To wanda muke da shi.
Yawwa, to yawa ƙasashen Turawa kullum Da yawa sai sun sha wannan ƙwayan sinadarin vitamin D ɗin saboda su samu ƙarfin abin nan na jikinsu.
Rana bai Mu Allah ya ba mu.
Mu Allah ya ba mu, a cikin ranar yake shigowa jikin ya narkar da shi. To saboda haka suna ganin cewar kamar haka ne wannan, wallahu ta'ala ala, Allah shi ya sani. Amma masana kuma wasu manazarta suka ce asalin mutanen duniya baƙaƙe ne, kamar yadda asalin Adamu baƙi ne. Ta aka yi aka zama farare? Suka ce an yi auratayya ne da wasu halittu da suka zo daga sararin samaniya, su farare ne. Halittun da suka zo duniyar mu daga sararin samaniya, the other planet kenan, su farare ne. Don haka auratayya ya shiga tsakanin mu mutanen duniya da su.
Wannan kuma shi ma dai wani wani Bincike ne amma
Wani kuma bincike ne. Ka gani? So kuma akwai ɗan ƙamshin gaskiya a ciki, domin kamar yadda muke magana cewa wannan UFO da ake magana, alien, ai da yawa suna auratayya da mutane. Suna yi. Kuma kamar yadda muka yi magana, ba wanda zai ce maka ga lokacin da aka fara aka kera duniya da sauran wannan duk guessing ne mutane suke kawai.
Allah ne kaɗai ya san Gaskiyan abin.
A ce da shekara kaza approximately, waye waye waye, wannan ana kirdado ne kawai, amma sanin hakikan lokacin da aka halicci duniya babu wanda ya sani.
Masu kallon mu, saboda yanayin lokacin da zama da take daga mu hannu, lokaci yayi wala. A ƙarshe dai abin da nake so mu gane, wancan kifaye dai ba su da dangantaka da ɗan adam.
Ba su da shi.
Halitta ne kawai da Allah ya
Halitta ne Allah don ya nuna ikon shi.
Shikenan. Ina fata wannan takaitaccen bayani da muka yi ya gamsar da mu. Da fata za ci gaba kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing. Akwai page ɗinmu da muka buɗe sabo na Salinga TV English. Wannan ɓangaren kuma muna gabatar da shirye-shiryenmu ne ta harshen Turanci. Mutum yana iya searching a Facebook, zai ga Salinga TV English in Allah ya so ya yarda. Da fata Allah shi taimake mu kuma ya datar da mu. A madadin shi malam, sai kuma Maryam Umar, ni Salisu mu nake cewa ci da kallon mu, ana subscribing, ana following ɗin page mu, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.